Idan za ka hana mutum aure, kana son ka hana wani mutum aure, to ga sirri, ko waye ake so a hana shi aure. Eh, kana da wata budurwa da kake son ta, ana nema a yaudare ka, kana so ka hana ta aure, ko kuma kina da wani saurayi, kina ganin so yake ya yaudare ki, kina ganin take-taken shi so yake ya yaudare ki, kina so ki hana shi aure. Ko kuma akwai wata mace da kake so, kana ganin nan da shekara 1 ko shekara 2 za ka yi aure, iyayenta kuma suna so sai sun aurar da ita a bana. To lallai wannan sirri ne wanda za ka hana mutum aure. Eh, ko kuma kina da miji mai aure-aure, auri waccan ya saki, ya auri waccan ya saki, kina so ki hana shi aure. Ko kuma kina da miji ba kya so ya ƙara aure. To ga sirri dai mai ƙarfin gaske wanda in dai ka aikata shi a kan mutum, to lallai shi da aure sai dai in ya mutu, shi da aure sai dai ya ga ana yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna sanya mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, mutanen ƙasar Togo, mutanen Gambi, mutanen South Africa, mutanen ƙasar wannan ƙasar ta Cote d'Ivoire. To muna godiya da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan yau ne farkon zuwanka, ka daure kai mana subscribing, kai mana liking, kai mana share. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. To kamar da muka saba, yau ma muna ɗauke da wani gingime mai kuma mashahurin sirri na hana mutum aure. Ba mu saki wannan asiri ba ne saboda wani ya yi ma wani don ya cutar da shi. Wannan sirri ne akan neman mafita. Eh, tsakanin saurayi da budurwa ko tsakanin bazawari da bazawara ko tsakanin mata da miji, ko wane ne, duk wanda ake so a ga an hana shi yin aure har abadan abada. Ana so kar ya sake yin aure. Mace ne ko namiji ne ko waye, duk wanda ake so a hana aure, eh, a hana shi aure, to ga sirri. Za a samu ƙwai guda ɗaya, sai a rubuta masa Ahakamul Hakimina, Ahakamul Hakimina, sai a rubuta, a buɗe wannan mimun ɗin a saka sunan wanda ake so a hana shi aure. Sai a aje wannan ƙwan a tofa masa Tauba 41, Yasin 41, sai a tofa masa Wailul likulli humazatin lumaza, Suratul Humazati dai daga farkon ta har ƙarshe, ita ma 41. Yauwa, sai a zo kan shuri, sai a fasa wannan ƙwan, sai a kira sunan mutumin sau 41. Shi da aure har abadan abada.